الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. Turannan mai littafi ya to da mu akan suna da ya kira sayyida da shi, cewa Sayyidatu Quraish, shugaban Qurayshawa, inda muka yada zango satin da ya wuce. Mun zo daidai inda yake cewa ɗin nan wakanar Khadijatu bintu Khuwailid, farkon shafi kenan ko? Yace mana imra'atun hazimatun, abin nan, jaldatun ko? Hazima, jalda, jalda bi ma'ana qawiyatun. Gashi nan yayi mai kwama, ya saka ta a ciki ko? To shine qawiyya. In baka san ma'anar jalda ba, ana nufin qawiyya, ma'ana mai ƙarfin hali, ita ce jilda. Amma aka ce da mutum jildatun, kamar misali a ce mutum ya zage dantsansa ko ya yi ƙoƙari. To sharifa, maɗaukakiya. Wahiya yawma idin, a wannan lokacin ita ce a wasaɗu nisa'i ƙurashin nasaban, ita ce tsakatsakin matan ƙurashawa a nasaba, wa a'zamihim kuma sharafan, kuma tafi su girman daraja, wa akasaruhum malan, tafi su yawan dukiya, wa ahsanuhum jamalan, tafi su kuma kyan kyau. Jamalin ai kyau kenan ko? To wa ahsanuhum jamalan, tafi su kyan kyau. Wa kanat tud'a fil jahiliyyati bi tahira. A jahiliya ana kiranta da tahira. A tahira ɗin nan gashi nan ya sa lamba, ya gaya mana a littafin da ya samu sira ce a cikin Siratul Halabiyya, ya samu shafi na 137. Sai wa fi lafazin, a wani lafazin kuma ya ce har wala yau yuqalu laha, ana cewa da ita. An lura da yuqalu mabaniyin lil majhuli. Yuqalu laha, ana cewa da ita. An lura, sayyidatu Quraishin, ana gaya mata sayyidatu Quraishin bayan at-tahira. Duk wannan Quraisha suka sa mata kenan a istilahin su. Ya kawo namba na biyu a sayyidatu Quraishin ko? A ina ya samu wannan sunan? Shine ya ce al-masdarus sabiqu, masdarin da ya wuce. Wanne kenan? Siratul Halabiyya. Shine masdar as-sabiq, wanda ya gabata, masdarin da ya gabata. To shikenan, yanzu nan ne za mu tashi ko? Wa qala Ibn al-Athir, Ibn Athir ya ce, qala Zubairu, shi kuma Zubairu ya ce masa, kanat tud'a fil jahiliya at-tahira. A jahiliya ana kiran sayyida Khadija at-tahira, tsarkakakkiya. An lura, shi ma ya sa lamba ko ta uku. A ina ya samu wannan magana? Ya ce Usudul Gaba fi ma'rifatis Sahaba, sunan littafi ne, Usudul Gaba fi ma'rifatis Sahaba. Ka gani ko? Juz'i na 5 kuma, a inda yake magana akan abin da ya shafi a harful kha. Shi Usudul Gaba an yi shi a matsayin huruf huruf ne. To a babi mai harfin kha, daman mai sunanta Khadija ko? Yau to a harfin kha za a samo inda wannan magana take cewa ana kiran sai da Khadijatul Kubra, abin kubra a tahira. Wa wasafaha Abu Muhammadu Abdul Aziz bin al-Akhdari. Abu Muhammad Abdul Aziz dan Akhdari. Muna da littafi na fiqh a sunna mai suna Aharari ko? An san shi? Allah sarki. Yawa yawa, eh, Aharari ko ace Akhdari ko ace Lahallari wasu. To gari ne dama Akhdari din, wanda yake mutumin Akhdar ɗin ne. To ake kiransa da Abdul Aziz Muhammad bin Abdul Aziz al-Akhdari, al-Akhdar al-Janabizi. Allura, Akhdar al-Janabizi. To shikenan, Janabizi kama ce ba Fulatani ko Babarbare ko haka dai suna shi al-Janabizi. Fi kitabihi, a cikin littafinsa mai suna Mu'alimul Itratin Nabawiyya, Ma'alimul Itratin Nabawiyya sunan littafin kenan, Ma'alimul Itratin Nabawiyya. Ini tarikun fikum attaqalaini kitaballahi wa me wa itrati ahli. To shine Mu'alimul Itratin Nabawiyya, ma'ana littafin da ake karantar da mutane matsayin itratin nabawiyya, ayan annabi kenan. Wa kanar Khadija imra'atun hazimatun labiba. Ita sai da ta kasance mace ce hazima, mai kaifin hankali, mai ƙwazo, Ita wannan hazima ɗin ta ƙunshi ƙarfin hali. Hazima wanda ta haɗa abin da ya shafi ƙwarewa a cinikayya, ƙwarewa a mu'amala, wa duk wani abu da yana nagarta a abin da zai zama an yi da mutane, ƙarfi na aljihu ko ƙarfin hali, to shine ake kiranta da hazima. Ha'un alifun zayyin mimun ta'un. Labibatun, mai kaifin hankali. Ana cewa lubabatu ko? Yawwa, akwai lubabatu a mata. Yawwa, to labiba, ka gani ko? Mai kaifin hankali shine labiba. Shi Allah ya ce inna fi zalika la ayatin li ulil albab. To su ne ma'abuta hankula. To sai da Khadija mai kaifin hankali ne, hankalin da in aka taru da dattawa da matasa da maza da mata, a ce kaza me ya kamata mu bullo ɓangaren kaza, kowa ya kawo magana to ita in ta kawo ta shikenan. Ya ja eh wannan shine mafita wannan. To labiba kenan, mai hango, mai hangen nesa shine. Sai me? Wahiya yawma idin, ita sai da Khadija a wannan lokaci ya ce mana a wasu Quraishan nasaban, ita ce tsakatsakin Qurayshawa a nasaba, wa azamuhum sharafin, kuma ta ƙetare kowa a ɗaukaka ta matsayin girma, wa akatharuhum malan, kuma ta fi su yawan dukiya. Ga nan ba ta nawa? To ukun boko kenan, wannan huɗu kenan a Arabiya. Yawwa, to lamba ta huɗu. Yawwa, sai ya ce me a littafin da ya zamo shi shine Almajlisi ko Bihar Anwari, littafin abin nan Allama Majlisi, Bihar Anwari, juz'i na 16, shafi na 9, a juz'i na 16 dan ya samo wannan magana. Sai me? Wa kana Khuwailid Abu Khadija, shi kuma Khuwailid mahaifin Sayyida Khadija. Yanzu ya gama mana magana akan Sayyida Khadija. Wahidan, tilo yake, kai kaɗai gayya ne, min rijalati Quraish, a cikin mazajen Qurayshawa mahaifinta wahidan. Ainihin za a iya ja ɗaya ko? To ɗayan da ake nufi tak shi kaɗai, daga shi an rufe ƙofa, shi kaɗai gayya, shine ake nufi da wahidan min rijalatil Quraish, a cikin mazaje wanda suka suna amsa sunan mazaje, kamar a ce cikin gwaraza. To shi kaɗai ne ya fi kowane gwarzo na ba an ce minal mu'minina rijalun ba, to rijal, Allah yana da rijal. To a cikin rijal na abin da ya shafi Qurayshawa shi kaɗai yake, ba sama da shi. Alladhina sajjala at-tarikh lahum menene ma'athar, waɗanda tarihi ya ajiye ma'athir. Ma'athir shine ka yi abin ƙwarai a bari baya, abin koyi, shine abin da ake nufi da ma'athir. Tarihi ya ajiye tarihin wanda kuma abin gani a kwafa ne. Yawwa, na kau da kai. Yawwa, to shi ke lahum ma'athir ko fi Makka, a cikin garin fi Makkatal Mukarrama, a cikin Makka. Ka san ya kamata a ce fi Makkatil Mukarrama ko? To ita sunan Makka baya canzawa, sai ka ce Makkati ko Makkatal Mukarrama a matsayin takadirin kasara a kanta. Makkatal Mukarrama, a Makka a bar girmamawa. Da me aka girmama ta? Haihuwar Annabi Muhammadu, haihuwar Amirul Muminina salamullah alai, haihuwar Sayyida Zahra. To saboda haka ta girmama, a gani ko? To shine sai yawwa, sai ce mu'atharatun. Har wala yau shi wannan bawan Allah ya kasance ya sami ya bar tarihi ko a cikin Makka mai abar girmama, mu'atharatun, kuma abin da ya bari abin koyi ne wajen mu'atharatu difa fil Ka'aba, wajen caza abin koyin da zai caza mutane wajen bawa Ka'aba kariya. An lura, kama a ce mu'atharatu difa ili Masjidil Aqsa. An lura, abin kama a ce Sayyid Abbas Musawi ya bar abin koyi wajen baiwa Qudus kariya, Sayyid Nasrallah, Imam Khomeini Quddisa sirruhu, daɗa misali irin wannan. Shaidanmu na Qudus sun bar mu'attara, ka gani ko, wadda take caza mazaje wajen bawa Masjidil Aqsa kariya. To shi ma kuwa ilidi irin yadda Imamu Khomeini ya bar tasiri wajen bawa Masjidil Aqsa kariya, kuma abin ya haɗu a duniya, haka shi ma ya zama ya bar abun koyi, mu'attaratu difa, wanda yake tunkuɗa mazaje, yake caza mazaje wajen ba da kariya anil Ka'aba, akan Ka'aba. Yau muhajamaha Tubba, Ba akwai wani sarki da ake cewa qaumu Tubba? To Tubba, duk wani wanda ya sarauta a Sham ana ce masa Tubba. An lura, sunan nau'in sarauta ne, kamar Najeriya a ce shugaban ƙasa. Wannan da Hausa ne ake faɗa ko? Yawwa, kamar Fir'auna a Misira, shi ma duk wanda ya shugaba sunansa Fir'auna. An lura, tunda an ce Fir'aunan da ya ja da Musa ma ya gaji babansa ne, wani Fir'aunan kamun shi. Kaman nan Najeriya, yankin Afirka ana batun sarauta, musamman Najeriya, su Bawa Jangwarzo, su Nafata, su Yunfa. Kama abin da ya shafi Yunfa ma yana daga cikin almajiran Shehu da, amma yana samun sarauta kuma sai ya ga bari ma dai kau da Shehu Dan Fodiyo din. To shine a kaga sarki sarki ake cewa ko ana nan. To shi ma wannan Tubba suna ne na sarautar mutanen Sham. To mahaifin Sayyida Khadija Kuwailid shine ya tunkaru wannan sarki lokacin da ya kawo hari Ka'aba. Wa arada an yi hamilal Hajar al-Aswad ilal Yaman. Ya so ya ɗauki Hajar al-Aswad ya mai da shi Yaman. Hajar al-Aswad, an lura, zai ɗauke shi daga nan ya mai da shi Yemen saboda mutane a rinka zuwa can. Ya za a yi wani gari ƙila ya ce ƙauye, kamar yanzu ne ce zai ɗauki Husainiya ya mai da ita garin su ko? To shi ne, saboda ya zama can ake zuwa ba Zaria ba. To shine sai ke ce mana laƙad fada ko ƙada kai ƙada Kuwailidu jama'atan. Kuwailidu ya zama ƙa'id ɗin jama'o'i da yawa, shine ƙada ƙa'idu. Kaga ana cewa da sai kamar ƙa'id ko? Yawa, to ƙada Kuwailidu jama'atan, Kuwailidu ya jagoranci jama'a masu yawa min rijalati Quraish, daga cikin mazaje zaratan mutanen Qurayshawa. Wa naza'a Tubba'an liya suddahu an akadal hajar, ya yi jayayya da Tubba saboda ya hana shi ɗaukan Hajar al-Aswad ɗin nan ya mai da shi a garinsu. To shine sai aka ce mana kuma menene? Na'am, na'am, wana qalahu ko ba ga ne ya aka ce ko mun yi tsallake? Na'am, wana za a Tubba ko? Yawwa, eh, saboda ya hana shi. Ba ana ce saddu ba? To akwai saddu na alheri, akwai saddu na hana mutane fahimta, mai hana mutane su fahimci addini, shi ake ce masa dan saddu. Kuma dan saddu ana iya samu a jahiliya, ana iya samu a cikin ko kai ko mutum dan uwa ne. Shi yasa in ma suka ce kunu zainan lana wala ta kunu shaina. In ka zama shaina, to in dai da kai ne za a fahimci harka, za a ce krau mutumin da yake kaza kaza, ga kaushin rai, ga mangarin matarsa, ga wane ne, ga wane ne. Kaga in aka ce saboda shi za a fahimci harka, za ta yiwu? Yawa, to shine ake nufi da abin da ya shafi saddu. Na cikin gida zai iya saddu, na waje zai iya yi. To sai ke cewa wa naqalahu ko min makanihi fil Ka'aba al-mukarrama, ya hana shi ya ɗauki abin nan akadul hajar akbar, ɗaukar Hajar Aswad, wa naqalahu da ɗauke shi, shine ɗaukewa daga nan, shine tanakuli, ɗauke abu da nan kamar da shi nan, min makanihi daga bugiransa, fil Ka'aba, wanda yake a cikin Ka'aba al-mukarrama, abu girmamawa. Fa halallahu dunahu ko duna ma arada Tubba. Allah madaukakin sarki sai shiga tsakanin Tubba din da abin da ya nufo, ya kasa abin da yake so yi din, ya kasa ta abin nan. Wa qama ma'ahu jama'a, aka yake ko ba wani na yi tsallake kenan? Na'am. Yawwa, walam ya qadira ala ma arada, bai iya samun ikon yin abin da ya nufa ba. Me ya nufo? Ɗauka Hajar akbar ko ay Aswad ko? To bai samu daman yin hakan ba. Qala Ibn al-Athir, Ibn al-Athir ya kuma cewa wa huwa Khuwailid, shine dai Khuwailid wa mahaifin sai da Khadija, allazi naza'a Tubba'an hina arada akhdh al-Hajar al-Aswad, shine wanda ya jayayya ko ya kwama da Tubba lokacin da ya so ya ɗauke Hajar al-Aswad ila al-Yaman, ya mai da shi Yaman. Fa qama fi dhalika al-waqt Khuwailid, Khuwailid ya tsayu a wannan lokaci. Wa qama ma'ahu jama'atun, ya samu wasu jama'a min Quraishin, daga cikin Qurayshawa, suka tsayi tare da shi, suka ce fafur ba isa ba, kuma Allah ya ba su tallabi. Summa ra'a Tubba fi manamihi, sannan sai Tubba din ma a cikin baccinsa ya ga ma rawa'ahu, abin da ya ba shi tsoro, shine rawa.
A addu'ar sai ta wannan sadin yana cewa Allahumma alqir ru'ba fi qulubihim, Allahumma alqir ru'ba, Allah jefa musu razani, Allahumma alqir ru'ba wal khawfa fi qulubihim. Duk ya jero a cikin wannan addu'ar da ya ta wannan ganawa da aka yi da abin nan almasjuni ɗin nan ko. To saboda haka ya yi wani mummunan mafarki shi Tubba ɗin wannan. To abin nan ya ga mara wa'u, abin da ya firgita shi, fa naza'a an zalika, sai ya yada makamansa akan wannan batu na ɗaukan abin da ya shafi Hajar al-Aswad. Wata rakal Hajar al-Aswad fi makanihi, nan gani nan bari, ya bar Hajar al-Aswada a inda yake. Wa haka za kana mawqi Khadija, kuma wannan matsayin na Khuwailid shine matsayin Sayyida Khadijatul Kubra fi mujtami'ha wa qaumiha, a mujtami'ata da kuma mutanenta. Kaga har bayan shi kansa mahaifin nata ya yi shahada, tunda shahada shahidi ne shi. Akwai wani yaƙi da aka yi, na ɗan manta suna harbul menene ma, na manta sunan harbu ɗin, za mu tadda shi nan gaba. A nan mahaifinta ya shahada, ita kuma ta maye gurbin sa wajen wannan abubuwan da ake taɗi. An lura fi majtami'aha, a cikin mujtamar da take, wa qaumaha, da mutanenta. Sayyidatu marmuqa, shugaba ce marmuqa, mai girman matsayi. Ana cewa ƙayatacciya ko ƙayatacciya imani, ƙayatacciya a tallabi, ƙayatacciya a dukiya, ƙayatacci ma in aka ce marmuka wanda ya kwabarin ɗin abubuwa da daman gaske. So shikenan abu shaka to ga wani gucen da na
Ba a je matsayin ba.
A mai shaka ta kun san, bari ku ji nan gun yanda za ku ji ya ce mana ko a menene ma, na'am, yawa yusammiha mujtami'ha, mujtamatta yana kiranta bi ɗahira, da ɗahira, saboda me? Marmuka ce ita. A gani ko a fagen a budurtakanta marmuka ce, tarin dukiya marmuka ce, kyawun zubinta marmuka ce, marmuka a kowane janibi. Ka gani ko Sayyidatu Quraish, ana kiran da Sayyidatu Quraish, sunan nan guda biyu duk su suka sa mata. Wa kanat Khadijatu imra'atun menene, tharriya tajira. Nan ga wani kalmar ta tharriya, yawwa, kaga nan aka kawo masdarin ma kamar ma ita ce dukiya kawai ka cukaf. Ita mace ce mai jikin mai kashin kuɗi, bari mu ce mai kashin kuɗi. Shi yasa daman duk inda kaji an ce mai kuɗi, to in ka biyo aka ji sunanta Khadija. An lura inda gani ana cewa da mace mai kuɗi, to da ka biyo aka ji sunanta Khadija. Haka su ma muna a Hausa duniya ma zama an san zai da Khadija. To saboda haka wannan shine abin da sarriya kenan, tajira, attajira ta'ishu fi mujtama'i Makka attajiri, ta rayu a mujtama'a na Makka attajiri, a ɓangaren alayin ahlul dusur, shine mujtama'il makki tajiri. Akwai mujtama'il makki na fuqara'i, akwai mujtama'il makki na mayaƙa sojoji, to akwai wannan tajiri ɓangaren masu kuɗi kenan. Ta zama tumarisu tijara, tana gogayya da a wajen abin da ya shafi tijara, wato daribu kuma fi maliha, tana yin mudaraba a cikin dukiyarta, kuma wata riduhu bi aqali tijari, kuma tana wata dabbiruhu ko tana juya dukiyarta bi aqali tujar, da ƙwarewa hankali na 'yan kasuwa. Ai ka san akwai wanda za a ce wannan mutumin me ya karanta a makaranta, wannan ya yi digiri a ɓangaren kasuwanci, wannan ya yi digiri a ɓangaren abin da ya shafi a noma, wannan ya yi digiri a ɓangaren abin da ya shafi kiwo, wannan gashi nan dai. To ita ɓangaren da hankali da ƙwarewa ta 'yan kasuwa, wa kafa'atun kuma mutafawwiqa, kuma da kafa'a mutafawwiqa. An lura duk wani ɗan kasuwa mai gasa da Sayyida Khadija, to kafa in an ce da ita, in an ce da wannan mai kuɗi ko attajiri, aka ce Sayyida attajira, to ba ma sai an ce Khadija ta fi shi ba. Shine kafa'a mutafawwiqa, ba ma ko gwaji ba a yi tsakaninta da sauran 'yan kasuwa. To ina jin nan ya kamata mu kwana, sai mu tashi ƙalar rijalu ko ƙala ar-rijalu ya'maluna abinan ujara wa mudarabina. Yawwa, mazaje sun kasance suna rayuwar 'yan ƙodago ne da kuma mudarabai a cikin dukiya sai da. To kaga Nan ya fi daɗin kwana ko jama'a? Yawwa, to shine. To saboda haka za mu koma wajen qala Ibn al-Athir. Ibn Athir yake cewa qala Zubairu, Zubairu ya ce kanat tudu'a fil jahiliya. A jahiliya sai da ta kasance tudu'a. Allura mabani ne shi ma lil majhuli. Ana kiranta da at-tahiratu, tahira. Wannan dan ba ga ta can yanzu ba sai mun ƙara bi ta kanta ba. Wa wasafaha Abu Muhammad Abdul Aziz bin al-Akhdar al-Janabizi. Abdul Aziz dan Akhdar al-Janabizi ya siffanta sai da Khadija fi kitabi, a littafinsa mai suna Mu'alim al-Itrat an-Nabawiyya. San Mu'alim al-Itrat nabawiyya, ilimin sanin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanar Khadija imra'atun hazima. Khadija ta kasance mace ce mai a ƙarfin ƙwarewa, mai kaifin ƙwarewa, labibatun kuma mai hankali. Wahiya abin nan yau idin a wannan lokacin ita ce a wasaɗu ƙuraishen nasaban, ita ce tsakatsakin ƙuraishawa a nasaba, wa a'azamuhum sharafan, kuma tafi kowa girman daraja, wa akatharuhum malam, tafi kowa yawan dukiya. Wa kana Khuwailidu, Khuwailidu mahaifin Sayyida Khadija shine ce Abu Khadija, Khuwailidu Abu Khadija, Khuwailidu mahaifin Sayyida Khadija, kana ya kasance wahidan kai kadai gayya min rijalati Quraish, a cikin mazajen Qurayshawa, alladhina sajjala tarikh lahum mu'athir, wa'anda tarihi ya rubuta tarihinsu ko ya faɗi wani abu nasu na abun koyi, shine mu'athir fi Makkatul Mukarrama, a cikin Makka a girmamawa. Mu'atharatu difa anil Ka'aba, abin da yake caza mutane su ba da kariya ga Ka'aba. Yawma hajamaha, lokacin da Attuba, sarki Tubba, hajamaha ya kawo mata hari, shine hajamaha. Sai da ya ce Allahumma innahum hajamu alaina wa hataku hurmatana wa khasatan hurmatu nisa'ana wa banatina. A cikin addu'arsa ya ce Allah sun kawo mana hari, sun keta mana alfarma, musamman alfarman matanmu da kuma 'ya'yanmu 'yan mata. Haka sai da ya faɗa wannan addu'ar ta wannan makon. Kai, Najeriya fa an gama da ita a wannan week ɗin. Wannan addu'ar ta sai ba magana a gani ko? To shine to yake cewa lokacin da Tubba ya kawo hari a abin da ya shafi Ka'aba, wa arada an yahmila al-hajar al-aswad, ya so ya ɗauke hajar al-aswad ila al-Yaman, ya mai da shi Yaman. Laqad fada Khuwailid, Khuwailid qada kai, laqad qada Khuwailid, Khuwailid ya jagoranci jama'atan, jama'a da yawa, min rajalati Quraish, daga cikin mazajen Qurayshawa. Wa naza'a Tubba, ya kwama ko ya yi jayayya da Tubba, liya suddahu, dan ya kare shi, tun kuɗe shi, an akadar hajar al-aswad, akan ɗaukar hajar al-aswad ɗin nan, wa naqalahu, da kuma cire shi min makanihi fil Ka'aba, daga gurin da yake a Ka'aba al-mukarrama mai girma. Fa halallahu duna ma arada Tubba, Allah sai shiga tsakanin Tubba da abin da Tubba ya nufato. Ka gani ko? Yawwa. Sai ce walam ya qadira ala ma arada, bai sami ikon yin abin da ya nufo yi ba. Qala Ibn al-Athir, Ibn al-Athir ya kuma cewa huwa Khuwailidu, shi mahaifin nan nata shine Khuwailidu, alladhi naza Tubba, wanda ya kwama da sarki Tubba shi hina arada akhdh al-hajar al-aswad, lokacin da ya so ya ɗauke hajar al-aswad ila al-Yaman, ya mai da shi Yaman. Fa qama fi dhalika al-waqt Khuwailid, Khuwailidu sai ya tsayu a wannan lokaci. Wa qama ma'ahu jama'atun min Quraish, jama'a da yawa daga cikin Qurayshawa suka tsaya tare da shi, suka ce masa labbaika ya Khuwailid. Summa ra'a Tubba, sai Tubba ɗin nan ya gani fi manamihi, a wataran a baccinsa ya ga mara wa'ahu, abin da ya firgita shi, ya razana shi. Fa za an zalika, sai ya sance ɗamararsa akan wannan niyya. Wata rakal hajar al-aswad, ya bar wannan bakin dutse fi makanihi, a bigiransa. Wa hakaza kana mawqi'u Khadija, wannan shine matsayin Sayyida Khadijatul Kubra ita ma fi mujtami'ha, a mujtamata, wa qaumiha, da mutananta. Sayyidatun marmuqa, shugaba ce ƙayatacciya mai girman daraja. An lura? Yusammiha mujtami'a, mujtama'arta suna kiranta da at-tahira, tsarkakakkiya, sayyidatu Quraish, shugaban Qurayshawa. Ga wawul adafa nan wa sayyidatu Quraish ko. Wa kanar Khadijatu, Khadija ta kasance imra'atun, mace ce tharriya, Mai ƙashin kuɗi, bari mu ce mata, an lura, sarriya mai ƙashin kuɗi, saboda komai ake nema na sayarwa tana da shi sai da Khadija, kuma ba wai ɗan ƙulli ƙulli a leda ba, a'a, sito sito take da shi, komai wannan abin ko mun ƙanƙantar sa gani. To shine, to sai ke ce mana kuma tajiratun, ta zamo attajira, ka gani ko, tana juya abubuwa na harkar tijara kenan. Ta'ishu fi mujtami Makka, ta rayu a mujtama ta Makka, a attajiri na ɓangaren 'yan kasuwa. Tumarisu tijara, tana yin kasuwanci. Tumarisu shine mumarasa, ma'ana ana gumurzu tare da 'yan kasuwa. Kuma yau gogoriyo, alhamdulillah, tana gogoriyo a wajen tijara ko. To shikenan, sai ya ce mana wato ba ribu ko, tana yin mudaraba fi maliha, a dukiyarta. Me ma mudaraba? Mudaraba, me mudaraba ma da muka kawo wancan satin? Ai mun yi maganar mudaraba ko, wanda za ta bai mutum kuɗi ta ce gashi nan kamar 'yan miliyan 100.
Kamar sa wannan yarjejeniya.
Yawwa, to mu ce yarjejeniya a Hausa ko, yarjejeniya da mutum ta bashi kamar 'yan miliyan 100, ta ce to gashi nan yanzu dai kaga wannan dai ya isa a juya a kasuwanci. Ce eh, ya ta ce to kuma da kuɗin makarantar 'ya'yanka da lafiya da abincin da za ku ci da sutura da baƙi da waye, duk ya isa ka ware abin da za ka yi musu in Allah ya kai a cikin wannan dukiyar. Mudaraba kenan. Sannan Allah ya kai mu baɗi, sai ka zo mu ƙirga mu ga me aka samu riba. In aka samu ribar, za mu raba ta gida kaza, in ɗauki kaza, ka ɗauki kaza, kaza a ƙara zuba a cikin dukiya. Wannan shine mudaraba. An lura? Yawwa, shine mudaraba. To tana mudaraba da a cikin dukiyanta, kuma wata da burha, kuma tana juya ta, a gani ko tana tsatsara ta bi aƙalar tijari, da a hankali. Misali, idan aka ce mutum ya yi maka mudaraba ko a dukiya, kaga za in aka ce duk wata za a zo a yi lissafi, akwai takura a ciki. Balle a ce duk sati miliyan 100, duk sati sai ka dawo an lissafa. To in ka je wajen wani mai kuɗi ne zai baka rance, ce amma duk sati sai ka zo mun yi lissafi. A hankalce, a yan kasuwance, ya wannan zai gani? To shine abin da ake nufi a akalar tijjari, a hankalce, a daidai da hankalin yan kasuwa, tsarin nan an baka kasan cewa za ka fita. Yawwa, ka gani? To shine ake nufi da mutadabbiri bi aqali tujjari, tujjari shine kuma kafa'atun mutafawwiqa, da kuma kafa'a mutafawwiqa. Ɗazu na ce idan sai da Khadija aka gwama ta da wani mai attajiri, ita ce sama da shi na biyu. To sannan a nan a wajen mudaraba da kuma aƙalin tujjari, in 'yan kasuwa sun saba in sun baka miliyan 100, in baɗi ka zo aka ƙirga an samu ribar aƙalla miliyan 10, ƙila wasu ce shi mai kuɗi zai ɗauki miliyan 5, da kai da ka juya dukiya da dukiyar ko kuma ko raba miliyan 5, yanzu wa ya fi ci da yawa? To ita sai da tana yi ne mukafa'a mutafawwiqa. Ita za ta ce kai ka ɗauki biyar, ka ba mu miliyan 5 da ni da dukiyar, miliyan 2.5 a ƙara dukiya, ni kuma ɗau miliyan. Yanzu wa ya fi wani? To shine, yawwa, to haka take a yawwa, ya yi buƙatu kuma ya zo har wala yau an fifita shi akan riba. To wannan shine ɗabi'a sai da Khadija salamullahi alaiha. Haka nan ta rayu. Shi yasa masu kuɗin kowa in dai bai samu kuɗi a wajen sai da Khadija ba, to kawai yana ganin bana ba kanta. An lura? Yawwa, ba kanta ba kasuwanci. Yawwa, to shine tunda wani ma ƙila ya dinga turo ma security, ku je ku rinka duba kwata gidan wani, ana turo ƙasusuwa suna fitowa. An lura? Ana ganin ƙasusuwa a kwata, ya ce to ko a kurubar da jikinsa, wani irin yadi yake sawa da iyalinsa. An lura? Ya ce ‘ya'yansa ma takalmi mai tsitsi suke sace tab. Wato kaji matsiyaci ko daga wani kuɗi ya je ‘ya'yansa ma takalmi mai tsitsi suke sa, to ya dawo mana da kuɗin mu sai ka ga.
To abba, akwai wanda na sani shi kuma idan an kai yaran aikinsa, in aka kai musu abinci daga gidajensu, sai ya bi ya bubbuɗe kwanonin.
Eh. Eh. Ka ji ko?
Idan ya ga nama ko wani kala na ya ce, "A lalle ma wani, ashe gidanka haka za a ke ci."
Aha, to ka gani ko? To kaga wannan abun zai zamo ba shine ɗabi'a sai da ita sai da Khadija, sai dai ma idan ta ga matarka da wata sutura da bata dace ba, Sai ta ce maka aiko baka daga cikin wanda zan haɗa mu'amala da shi in ne matarka haka take. An lura? Ai gara ka zo ka ce mini nauyin iyali ne yasa ba a samu riba ko ɗaya ba.
Ka biya buƙatu da
Ko baka lura ba? Ka sai da Khadija ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba ya ta yi wa kana mu'amala da ita ba a gani a jikinka ba. Wa amma bi ni'imati rabbika, to ai ita sai daga ni'imar Ubangiji ce, ai shi din ake gaya annabi. Ni'imar ubangijin ka gaya mutane ni'ima ce, shi yasa yake cewa ina son ta, tana ƙaunata. An baka wadda tafi ka ce ina ba aban ba ko kusa, wadda ta kai ta ma ba aban ba, ta mun kaza, ta mun kaza, ta mun kaza. To ni'imatu rabbika kenan sai da Khadijatul Kubra. To mu ma kuma aka ce mana amma bi ni'imati rabbika fa haddith. An cewa ana biki a gidan sukari.
Ce mu gani a ƙasa.
Yawwa, to sai da Khadija in dai ka haɗa mu'amala da ita ta fi so ta yi kana yin fes, kana fresh, iyalinka suna yin fes, komai naka tsaf, kana cikin nutsuwa, ba ka tsallaka titi ba duba. Ko a ce subhanallah ake wallahi wannan lissafi ne ya rikice mun, kuma ka san hajiya har ta fara bugo mun yan waya. Sai da Khadija ba irin wannan hajiya bace ba, an lura. To ina ga kaman nan muka yada zango ko akwai tambaya? Akwai tambaya? Ko ban ma na gana ku handa out din ba.
Ga shi nan gurin ya
Oh, kun yi out da shi saboda mai kuka.
Ya kamata dai a ƙara yawan wanda a
Ko Malam Badar ya kamata a ƙara bugo. To ko da ke afuwa ba matsala, na san al'amarin ajihu ne ko?
Ba raguwa.
Yawwa.
Sun ba masu noma.
Dama adadin aka bugo an ce kai da kai ne.
Mm.
Ko to insha Allah sai wata ran a ƙara samu a buga. Da za mu sa amma a ce a kawo mana da taman ai da mun more. Amma da yanzu akwai wanda na ba da cigiya an Allah ya sa muka kammala wannan da rayuwar mu. To akwai wanda nake so a kawo min na wani babban malami ne wanda shi ta ce komai yake ƙuru-ƙuru yake fito da komai.
Mm.
To shi nake so in dai an samo tarihinsa na Sayyida Khadija a taimaka a zo mana da shi. To insha Allah ina jin nan za mu ina littafin mu na ziyara.
To akwai wannan akan wakala da yake na fara nazarin gudanar da wani aiki akan wannan karatun da kuke yi.
Yawwa. Bata Na'am.
Sai ina rubuta duk karatun fassararsa amma zalla saboda a taskace ta ta zama littafi.
Yawwa, eh hakan ya kamata. Littafi na Hausa.
Eh to amma akwai shi irshadin da muke so daga gare ku.
Na'am.
Shi duk maganar da muka ji kwabo da kwabo ita za a kwafe a rubuta ko kuwa akwai lokutan kuna tsayawa a yi misali kamar da su Saida Hafizahullah ko a yi misali da rayuwar wani haka ko a yi duka kwabo da kwabo a kwafe a rubuce.
Ito ai ka ga yawwa. Eh. To shi ban gane ba in kai wannan rubutu misali idan tun da ai ga sadara kana gani ko sai ka ce sadara ko misali masdar.
Mm. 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 Mm.
Idan irin wannan ne shi kuma sai ka ce sharhi.
Mm.
An lura iya inda in za a iya haka, amma kamata a ce iya masdar
Mm.
Ai malam, an ma ci gaban da yanzu da ya ɗauki siɗar karatun za ta mai da shi yadda yake son shi a Hausa.
din. Yawwa. Eh. Allahumma salli ala Muhammad. To ka gani fa.
To ai shi wannan
Ba ma sai an
Eh.
ni nake typing ɗin da kaina fa ba application.
Ok,
Okay, kai ne kake tafin din.
Ina bin karatun naka ne kamar yanzu wannan karatun da muke yi, to ina
Eh. Sai zama an je an bi shi.
An mai da shi rubutu.
bin shi ɗaya bayan ɗaya ina mai da shi rubutu.
Eh. To ana iya yin haka in case sai ya zama duk inda kasancewa nassin cikin littafin ne sai ya zama ka bambanta masa rubutu.
Mm. Mm.
In ka yi shi baƙi, in ka tashi wannan sharhi sai ka yi kore.
Mm.
Da an ga rubutu ya koma baƙi to an san yanzu nassi ne. Kuma daga farkon littafin za ka ce idan ka ga nau'in rubutu to asalin wannan littafi ne na Khadijatul Kubra.
Mm. Mm.
Idan kuma ka ga ya koma kore to sharhi ne shi kuma da aka yi.
Magana.
An lura kaga wannan zai ba da dama in mutum ya ga dama ya bi iya baƙaƙen doron maganar littafin kenan.
Mm. Mm. Na.
Ita kuma amsila wannan ana kawo ne saboda mutum ya gane ko.
Mm.
Sannan har wala yau nan an kira ni ta waya an mun ƙorafin batun in an yi tambaya ashe mutane suna bi.
Mm.
Ana jin amsa ba a ji me aka tambaya akai ba. An lura cewa maganar masu tambaya ba a jin ta. Sai dai a ji amsa kuma mutum sai ya dabirce to ya za a yi wannan, an lura. To shine har ma Malam El da yake cewa za a samar da wata 'yar mic wanda ya zama ta ba da dama wanda zai tambaya sai ya zama tana kusa da shi na ɗaya ko na biyu.
Eh, wanda zai yi tambaya.
In mutum ya tambayar sai ya zama ni kuma na ce to ni ma ina da laifi, sai ai ana maimaita tambaya a ce kun ji me ya ce? Ai haka Malam Turi yake ko? In mutum ya tambaya sai Malam Turi ya ce kun ji me yake cewa?
Mm.
In aka ce a ce ya ce kaza da kaza da kaza, in ya maimaita ya ce haka ne ko?
Mm.
Sai wancan da ya tambaya ce eh, ya ce to shikenan zai ba da amsa. To wannan ne sai ya zama ba ma yi. To amma da insha Allah Al'umma ta yi mana afuwa, za a rinka yin irin haka ɗin. Da ba dan karatun yayi nisa ba, da za mu iya gano ina ne aka yi tambayoyi wa'anda babu, sai dai su can gefe in mutum ya je ya ce akwai karatu na kaza, mun ji an ba da amsa kala kaza. To in da yiwuwa sai a harba musu ga tambayar mai tambayar lokacin kaza ya ce yawwa, an lura.
Amsa, eh.
To ka kamar irin wannan abun ya dace kuma rubutun ma ya dace. Yanzu muna sauraron mai tambaya a karatun da muka yi, kalma ko bayani. Ka lura, ka san akwai doron fassara kalma tsagwaron arabiyar, akwai kuma tsagwaron shi kuma ce me ake nufi.
Me ake nufi?
To irin wannan duk su ma alamu ne sai ya gane cewa ɗalibai suna gane ya yake da suna yi karatu.
Karatu.
To shine insha Allah. Na'am, ba tambaya?
Ba tambaya.
Na'am, to insha Allah asbatun mudarrisun, kun waye gari dukkanin masu karantarwa kenan insha Allah.
Kowa ya fahimta.
To ba matsala, yanzu mu karanta ziyara. To insha Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi wal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. السلام عليك يا من أنفق مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. To masha Allah, shikenan. To Allah ta'ala ya dafa. Kuna da zama kenan yau ko za a huce display? To da insha Allah, Allah ya girma da akwai aure a yi addu'a Allah ya kawo dama, saboda kusan ba mu san wanne ne fi isar da sako ba, da wannan display ɗin da ake da kuma abin da ya shafi karatu.
Gaskiya. Ilahi ya Rabbi.
Mutane ashe bakin su buɗe yake kamar 'ya'yan tsuntsaye, uwarsu ta tafi ƙoto ta ka abinci da ta ka ta saka. Ashe ana son a san al'amuran nan da yake faruwa. Kuma shi mutum da ya ji in dai ɗan halal ne zai ce kai eh haka ne fa, ya kamata sai da na Khadija a ce baka, tunda kun ga wannan S ɗan Fulani ko S Fulani, S Fulani.
Gaskiya.
To ku duba ku gani fa, ashe shi yana can yana tsari, shine darakta, amma kuma hankalinsa yana nan.
Amma hankalinsa yana.
Dama an ce wani ya zo a ciki yana tambaya ce da Allah kai wani abu fa yana yi ba, wanda Allah waye daraktan wa'annan? Ka san shi kansa an kulle yake ya dan buya ba ma a ci haske wai waye wannan daraktan?
Komai.
Kai wannan mutanen ba suna da masu aiki sosai. Abin nan fa yayi duk abin da aka ce la ilaha illallah. Wani ya zo ya tsaye, Allah ya nuna da yake kasan yana gefe, ya a ɗauka ma shi ba ma tare da mu yake ba. Yake cewa kaga mutanen nan fa sun fi mu komai, kaga su karatu suka ɗauki abunsu kuma da aƙidar riƙe abu a rai. Duk abin da suke karatu ne suke, ibada ce suke, ba irin mu. To kaga yadda Allah da Annabi irin wa'annan nan gaba ya.
A lokacin da aka yi na wafati, akwai wata da ta zo tana daga cikin ita ma wadda take fitowa
Eh.
Ta zo ta
a waƙar.
Eh.
Tana zuwa take cewa ikon Allah ku lahira kuka sa a gaba mu kuma duniya muka sa.
Allahumma salli ala Muhammad wa Allahumma salli ala
Ta ce ma da za a ba ta kaya
Ta ce eh kaya za ta
Ai sai ma ta shiga ta ce.
ta yanzu in aka ba ta
shiga.
Allahumma salli ala Muhammad.
kaya ta ce
Da ba dan na yi
Shiga za ta yi.
za ta shigo.
Allah.
Ta ce in aka ba ta waƙa kuma 'yan mintoci duk sai ta haddace ta.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuma za ta yi abin da ake so.
Akwai yan baiwa a cikin su. To Allah ya ƙara buɗa mana.
Dan da ba dan na taka mata birki da ta yi dai a ganta kawai ciki ta shiga ta.
Allahu akbar. To
Sannan ta ce za ta iya ɗauka, muka ce to da yake kin san dokar bidiyo ba zai yiwu a ce ana shooting a
eh.
Ana.
ɗauka ba, kuma ba mu san ya za a yi da sai ta ce to shikenan.
Eh, a ɗauka ba. Eh. Allah ta'ala ya dafa ya ba da buɗin da za a yi, duk za su tau ai, ha gani?
Wata rana za a yi da su.
Allah ya ba da buɗin da za a yi.
Duk sanda muka je sai an samu nasara.
An samu.
Akwai wata makwanaki da ta zo, ita studio ma ta zo wajen Malam Aminu.
Mm.
Ta ce ita so take ta shiga cikin ba mu ya je fa.
Mm.
So take ta zo ta shiga cikin waɗanda ake waɗannan karatutukan da su, ta yaya ake shiga shi a nace a ke ba musulma ba ta ce na ce to ai kina ciki tsindin, ba kina san annabi ba? Ta ce eh, to ai la hala ta kiki. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan ba ƙaramin alheri ba ne. Wani ya hango a saƙo na gidan manzon Allah, musamman irin wannan mai tsada da ya shafi al'amarin mazluma sai da Khadija, da ya gani ta hanyar ka, to ba ƙaramin nasara ka ci ba. To shi yasa shi kuma Iblis ba zai bar ku ci bulis ba.
Mm.
Haka Iblis ba zai ba, sai ya zo ya samu wasu ya tunkuɗo su aiki.
Kamar yadda muka san alkawari ne, ita jahiliya ta damu harka ko sai ta lalata al'amarin harka, ta kutso wasu da waye. To kuma kamar irin wannan al'amarin shi ma ina ga tun farko ma hatta group na yan birthday, kwatankwacin shawarar da na ba da a group ɗin kunnan haka na ba da shi a yan birthday. Na farko nake ce musu to shikenan, yanzu duk wanda ya zo daga baya a group ɗin yan birthday, mai kuɗi yake ko kuma mai imani ne zai ba shi. Ana samun mai kuɗi ga imani, ana samun kuma mai imani ba kuɗi, amma zai so abin ya ce to kar a buɗe ƙofar ƙara wani daga cikin abin da ya shafi masu gudanarwa, ya zama duk wanda ya zo ma dai daga baya shi dai zai ba da shawara ne, kuma shi kansa ya fahimci ya zo ne zai yi addini, ba wai ya zo ne daman dan ya zama shugaba. Kuma a kaga misali kamar abin da ya shafi cikin nan gurin ɗin ku nake cewa ai kaga ba wani shugaba, kowa a garin da suke wakilin sai da Zakzaki na garin su shine shugaban su. An lura, wakilin sai da Zakzaki na garin ku shine shugaban ku, na ku je ku shawarce shi. Kuna tsakanin in ko ga wani ya fi ku kazar kazar ko kaifin tunani ko wajen magana, zai iya tsayawa ya magana da za a fahimci mai kasan kowa baiwa baiwa. Na ga wani yana da karatu da komai, amma aka ce wani tashi kai mana bayani, ya ce inna ni din wani tashi kai, ya kai ana a'a wani yi. An lura da amma wani da an ce sai ga yan kalmomi zai kaɗan ya gamsar da bayanin da ake so. Kaga wannan wata baiwa ce daga Allah, ba harka ce da aka zo ta neman mukami ba, ba harka ce aka zo ta neman kuɗi ba ko. To duk da kuma an ga kana haske kila kuɗi kake samu, inda ba ya samun kuɗi ai ba zai ba. An lura? To kaga wannan tunanin ɗan adam kenan. Kawai misali mu na san wata rana a Fodiya ne ma wanda ya magana ma muna karantarwa tare da shi ne a Fodiya. Mun yi wata waƙa da muka yi ta Imam Husaini tun da da can ma lokacin ma mun je mun zauna, ba kowa yake iya waƙa a lokacin ba, tunda direct ne ake. An lura? Yi kake kawai ana tasjili, da ka gama za a zaro ƙasar a baka da amshi da komai. Muka je muka yi ta, bana manta lokacin na Hama Fati Niger ta yi irin wannan abun fa. Muna yi ta ce wallahi sai ta shiga da ita za a yi waƙar nan. To ta shiga ta zauna cikin sassadik zila ne lokacin yana ɗan ƙanƙane shi ma da sauran suka zauna tare ake amshi. To sai zama a lokacin waƙa Ashura sai aka kuka a ciki. Da muka zo sai aka kunna ake ji, sai wani yi kuka sai ce ka lalle kun iya neman kuɗi har da kuka. An lura? Kaga wai kuka neman kuɗi ne. An lura? To kaga abin da yake mu kuma kuɗi muke zuwa mu ba da mu yo. Kuma shukurar labara ban taɓa yin waƙa in kashe kuɗi na in je in buga waƙa a ce wannan waƙa da ita na samu kuɗin ya da a'a, in na kashe kuɗi ne waƙa sun tafi ke nan suna asusun sahibul asar ba zama, amma ba batun in yi waƙa kuɗin su ya dawo ban taɓa ba. Shi yasa akwai wani mai kuɗi shi ma yanzu in ya ji zai ji, ya zo ya ce za mu yi haɗin gwiwa mu rinƙa ɗan tunda da yanzu waƙoƙi suna tafiya ko mu haɗa kuɗi a rinƙa na ce to ai ni matsalar ta na farko in na yi waƙa ba sayarwa nake ba, in na yi saƙo ne daidai lokacin da ake buƙata sannan ake fitar da shi. Saboda haka in dai kuɗi na ne in juya in waƙa wai in ci riba a cikin waƙa to ba haka nake ba. In ka ban kuɗinka to kai ma a haka zai tafi.
Kai ma ka
A lokacin kai ma haka za mu yi yi. An lura? To kaga shi ne saboda haka da gumin goshinka ne. Lokacin ma maman su hujja ita kaɗai ce. Lokacin nan a Fodiya 6,000 ne nake karɓa. A cikin 6,000 nan in na karɓa shine za na fidda na waƙa, sannan in fidda wanda zan siya mana shinkafa da wake da man girki duk a 6,000 nan ma, da shinkafa da wake da man girki da gishiri da magi da waye duk a ajiye, kuma ya kai mana har watan.
Da a shida.
Kuma sannan mun yi waƙa a wannan watan guda ɗaya. Ko baka lura a cikin kuɗin Fodiya 6,000. Tun muna haka in ta tafi ta tafi kenan. An lura? To har aka zo lokacin da yanzu ala aƙalla sai mu kashe miliyan 2.5 a shekara a waƙa kuma bata dawo ba. An lura? Har wani yake cewa lokacin ina ko badda ne ko na su sha'aban ne da aka yi na sosai Amurka ne dai wani bawan Allah bayan faɗi sunan ke cewa ya kamata a tsaye da komai yanzu a yi gida, wai in yi gida. Na ce ni? Ya ce eh. Harka tana buƙatar a tallata ta, ka ce in yi gida ni? Ce eh. Na ce a in na ce zan gidan nan to ina ganin wasu abubuwa daban-daban za su faru wanda akwai buƙatar a intisharinsa a duniya ba zai intisharintu ba. Amma ina maka albishiri ina da gida. Ya ce kamar ya? Ya ce ina da kabari. Ya ce ai ba irin wannan magana. Ya ce to kaga irin waɗannan abubuwan ko? To amma duk da haka ai ba mu tsira da cewa wasu ne suke ɗauka. Akwai lokacin da kafin waƙi'a Wasu suka ce Malam Turi ne yake bashi kuɗi yake waƙa. Ai ka san ya tsara dole sai ya canza shugaban mawaƙa. So yake yi shi. Wai Malam Turi ne ya yi ni ko? To basiran ma Malam Turi ne mai ita?
Ina.
Eh? To in ba ka sani annabi ne ya turo mu. Fatima ta mana sayin.
Gaskiya ne.
Kuma muke aikin su muke. To amma haka aka rinƙa Malam Turi sharri. Akwai wani ma aka je wani mu'tamar na masu waƙi har jawabi yayi a wajen. Wa mutanen da'irar Kano, wai ya halasta daman da'ira ta rinƙa ɗaukar nauyin wani mawaƙi ya rinƙa waƙa. Kullum da rinƙa aka ce aka yi. Ai mu a garin mu Kano yanzu an ware wa na kaza ya faɗi sunana. Da'irar Kano ce take ɗaukar nauyin sa yake waƙoƙi ƙarƙashin jagorancin Malam Turi. Kuma babban burin su suke sun canza wa sai Zakzaki shugaban mawaƙa. Aka ce ba mu shugabanci muke nema? Mu muna sauke wannan wazifan mu ne. An lura? Kuma in muka tafi kabari sai ka zauna kai da shugabancinka. An lura? Ko kuma kai shugabancin mu kuma mai aiki. Ai ba haka ka lura? Amma suka dinga Malam Turi sharri. To yanzu kuma bayan Allah ta'ala ya gana al'amarin da aka shiga tsakaninmu da Malam Turi, to ban san wa suke turawa laifin ba yanzu. Sun ji dai aiki ya ci gaba. An lura? Ko da ke wasu suna zargin wasu daga cikin na farko Ala Adam Gobara yana cikin yan zargi. An lura? Da sunan waƙa Ala Adam Gobara ne yana biyar ba ta taɓa haɗa da shi ba. An lura? Sannan ana zargin bawan Allah Alhaji Abba. An lura? To haka dai abubuwa daban-daban. Amma Uzairu Badamasi ko da ke na taɓa faɗa sai suke turo wasu suna ebiya. Na ce musu kuɗin da ake liƙi da shi muke yin waƙa. Sai aka samar da wasu bayan waƙen nan. In ana yin program sai a zo ana liƙi duk su kwashe. Wai aka ta yadda za a yi abu duk sai a kwashe. An lura? Sai a mi aiko sai su ebe liƙin wai. To ma jiyan da za a yi. Sai su ji wof wata ta fito wof ce wannan.
Wannan ta ina kuɗin wannan ya.
To haka nan za a daure. In mutum fahimtarsa ce wani, ka san wani yana auna mutum da yanda yake. Kamar yadda muminai suke auna mutane duk a irin level ɗinsu, shi yasa ma in ka kawo magana sai su yadda, sai in sun tabbatar da cewa ga yanda kake. To bai kamata a ce mu mun sake ba. In ba a turo ba Iblis sai ya zo kai da kake ciki ana tafe da kai a harka, ya yi wasa da hankali, ya yi amfani da kai ba tare da ka sani ba, ƙila zai daga baka ce astaghfirullah wa atubu ilayh. Ba na manta akwai wani bawan Allah, ina jin ma bari in faɗi sunansa tunda shi alheri ne ai. Ana ce masa wannan ɗan Potiskum ɗin nan wanda yake irin yanzu ɗan yaron nan matashin nan.
Muhammad Bala.
Yawwa, Muhammad Bala Afwa. Ya taɓa zuwa ya zo ya same ni da ya ji dai zage-zagen ya yi wa an gaya masa wani baiti a cikin Nana Khadija Sufiya. Mata daidai gunnan da nake cewa ɗin nan sun zo neman ta, na ce aka ce da annabin ma bai da kuɗi kaza kaza. Wa aka samu wani shaidan sai ya je ya ce da yan Abul Fadl ai da ku yake ba ku da kuɗi. Kuma wasu ka yadda. To shine Malam Muhammad Bala Afuwa da ya zo ya same ni ya ce mini abubuwa tambayoyi kala kala nake da daga ciki har da wannan isho na Malam Turi yana ban kuɗi. Sai na ce da to ni tunda nake da Malam Turi so ɗaya ne, shi ma ba shi ya ban ba, malama ce. Shi ma ban da wani rashin lafiya ce gagaruma ta same ni. Shi ma aka kai masa labari. Shi ma kuɗin nan malama ce ta ma. Kuma kuɗin nan 5,000 ne. Ka san kuɗin da yana da ɗan ƙima ko? Na ce masa 5,000 ne. In ba wannan ba ni ban san wani abu ba. Na san dai ya saba wani lokaci kan je Fodiya ya ba malaman makaranta kyauta ta musamman. To in ba irin wannan abin da yake raba kuma shi ma bai wuce wannan gejin da na faɗa 5,000 5,000 ɗin nan da sauransu. Shi kuwa ni da shi da sunan shi ya bani kyauta, wannan 5,000 ɗin ita ce ta taɓa haɗa ni da Malam Turi. Ce amma ce aka komai shi yake makanta. To ka ji dai wannan dai shi ne kuma ni ne ka tambaya na gaya ma. Eh, to shine sai ya kawo sai wannan baitin. Na ce to ni dai na Khadija Sufiya na farko ita ce waƙa ta ta farko a duniya. Na ɗaya. Sai na faɗa masa shekarar da na yi ta. Ya ce ai ba a haifan ba. Na ce okay. Ya ce ai sai Rahama ma ba a haife shi ba. Na ce okay. To ina jin fara yin baitin nan na ajiye kenan kafin ku zo. Wai da su ake. To kaga ya za a duka kauce a irin wayannan abubuwan. An lura? To kaga duk wannan wani abu ne na shaidanu ne suke so su kuɗo su yi amfani da nama ko su lalata wani abu na alheri. To kuma in ba mutum bai taimaki aikin Sayyida Khadija ba, to bai kamata ya sake Iblis ya yi amfani da shi ba. Kuma in haka na da shawara tsakaninka da wani dan uwanka, ya zaka zo ka same shi ne ko? Ita ce ma ake kira da shawara. Wane kaza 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 ya kuka gani ayi kaza mana da kaza da kaza. Ai kaga wannan aka ita ce shawara. Amma mutum zai ɗauki abu ya cilla a social media, eh, aka sai a zargi mutum da soshe soshe.
Ko in ka ga mutum yana tafiya na a titi, ya yake?
Akwai matsala.
Eh, yana tafiya ya so sannan ya so sannan ya yake, ya za a samu?
Akwai damuwa.
Kaga akwai damuwa. To lalle mu gyara kai tsaye. In mutum ya faɗa da wannan abun, gaskiyar magana yana faɗa da Sayyida Zahra ne. Kuma gani in baka tallaba ba al'amarin Sayyida Khadija ya ci gaba, to kaka ce za ka tallaba ko ka kawo wata matsala ko ka harɗe. An lura, ka harɗe al'amarin akwai matsala. Kun gane? To saboda haka dama na gaya muku daga wajen nan ƙila dole sai an ɗan tsutsurgo da wasu abubuwa na daban. To sai an taka a hankali. Na farko kaga kamar da nake faɗa, duk ciki ba wanda ya zo neman mulki, ba wanda ya zo neman kuɗi. Ka zo ka yi aiki ne ga wanda ya cancanta a yi mata hidima, kuma Allah ya karɓa. Khudama'ul Khadija dukkanin aka ne sunanmu ko ba mun zo neman matsayi ba ne ko mulki ko wani abu makamancin haka. In kuma shine kar Allah ya ba mu.
Insha Sayyida Khadija.
Ka gani, in neman matsayi muke ba sai da gaje muke so ba, abin da aka gaya mana a kanta in ba shi muke so ya gaba ba, to kar Allah ya ba mu.
Insha Allah.
Ka gani ko? Shine abin da ake taɗi a kai. Mun zo mu aiki ne neman yadda Allah, muna wa kabarinmu, kuma ba inda muke so mu ga wannan abin sai a cikin kabarinmu, ba a gidanmu ba, ba a ɗakinmu ba, a'a, a kabarinmu. In Allah ya ga dama ya mana bonanza tun nan an fara gani tsaf, amma dai mu kan mun fasanta na wuri a cikin kabari. To ire-iren waɗannan abubuwan duk a yi haƙuri. Kuma sannan kawo gyara a juna, an kawo, ka kawo magana, kar ka ce dole sai an yi amfani da ita. In akwai wadda ta fita, ko da za a iya amfani da ita, iya ka ba a ce ku kawo shawarwari za a yi kaza ko maulidin bana, sai ka kawo shawarar da ƙila a yanzu ba za ta aiki ba, amma za a rubuta aje, ƙila sai ga baɗi ana zaman tattauna ce ok, to ba rawa ne ya kawo shawarar cewa mu sai kumbo kuma kuɗinmu bai kai ba, to yanzu ga kuɗinmu sun kai, ya kamata bana mu sai kumbo na sai da Khadijatul Kubra.
Ba za ta yi. A yi kaza.
Kaga sai a ruga wajen masu gari a nemi izini, ka ku ga wani abu ya tashi sama, to dakarun sai da Khadija za mu maulidin sai da Khadijatul Kubra, har aka masa yan alewoyi, su irin sai wannan masu kula da gari an san su ai ko sai aka yi masa a sanar da su, saboda kaga ba dama al'amarin da ya shafi sararin samaniya.
Abu kawai eh.
Kuma haka kaga sayar ba haka yake mu'amala da su ba, Malam Turu ba haka yake mu'amala da abin da ya shafi su jami'an tsaro da sauransu ba. Duk wani mai haƙƙi a ƙasar nan sai da ya bashi haƙƙinsa. Shi dai idan haƙƙin Allah ne mutum ya so ya wafta, nan ne sai zai ce a nan kuma ba naka ba ne, na Allah ne. Amma in dai haƙƙi sunansa haƙƙi, musamman na nizamin mujtama, na zamantakewar al'umma, ci gaban al'umma, su da kan san ce sai bai taɓa karya musu doka ba. To ba duk abin da za mu yi, duk abin da muka san cewa wannan mutane suna da haƙƙi a kai, to haƙƙinsu ne a sanar musu, a kai musu alewa, a ce gashi za a yi kaza da kaza da kaza ko. To kun ga irin wannan diya zaman tana cewa koyi ne da su sai da hafizahullahu ko.
Na.
To amma yanzu aka ce za mu tsaya wani gutsuru tsoma da tsogumi, ko kuma ni wallahi ba ma zan ƙara kaza ba in dai kaza, la ilaha illallah. In ka miƙa sai da ka je ba ta gani. In ma misali a ce mutumin nan ba na kirki ba ne, ba shi ya zo ya watsa a rijiya ko ya zuba a wuta su ƙone. Dan wa ya ce ka kawo?
Nan sai da Sai da
Wa ka ba? Dan an zuba a wuta sai kai asara?
Ina.
Yawwa, haka ni ko yana nan. To balantana kuma ma fa duk wanda ya zo baya da kyakkyawan zaton cewa kowa ya zo sai da Khadija aiki ne, kuma sannan kowa ana kyauta zaton cewa yana wa lahirarsa ne. To kaga ya za a yi a ce mun tsaya muna batun cewa wani kila kuɗi yake so ya samu, alhalin mutum kuɗinsa ya ɗauka, wani ma wani kayansa ya ɗauka ya je ya sayar, a zo a yi ko na sawa ko waya ko wani abu makamancin haka, ko maulidin bara wancan ai sai da ya ci waya ko. To wasu a ɓoɓɓoye duk ba ku sani ba suna sassai da abubuwan. To wasu da dama suna sai da abubuwan su farjak, duk a su mata su abin kunne, wata sai su ɗauka ta je ta sayar, ba a sani ba. Wani hula kaga ba makila ba shi kaɗai ba ne, shi ne dai aka sani ko. To in aka ce mana waya sai da waya, mutum zai iya fitowa ko. To shine. To saboda haka mu ci gaba da yi wa junanmu uzuri, kamar yadda nake faɗa a gurin wannan display ɗin da muka cewa in ka duk wanda ka ɓata ware a nan, ka kaddara ka ɓata sai da Khadija rai, tunda ba kwanta ne a gani, wata danniya ne aka yi mata, sai aka zo ana jayewa, sai ka zo ka tunkuɗe mai jayewar, ka ce baka isa ba ko ba kai ake so kai ba, a'a. To tana ganin kafa kuma kaga akwai matsala, sabo ne mai girma. To.
Saboda haka Allah ta'ala ya taimake mu, ya ci gaba da amfani da mu wajen abin da ya shafi yaɗa al'amarin da manzon Allah yake so, yake farin ciki da shi.
Ya ilahi.
Kuma Allah ka sa daga ɗagowa wani al'amari har zuwa yau ɗin nan sai da Zahra bata ƙara kuka ba.
Insha Allah.
Yawwa, kamar da nake kuka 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 saboda abin da aka yi sai mahaifiyarta. To kuma aka ce yanzu gashi mun ɗauka ana yi. To kaga aka ce sai da Zahra ta daina kuka saboda aikin da muke yi. Ai sai mu gode Allah. Da me muka rasa? Mun je lahira ba za mu koka ba.
Insha Allah.
An lura ba mu ba kuka gobe kiyama. Ita kwa rayuwar duniya wannan jaraba ce ta iwa ce an ce an yi sai tawassuli da maulati a samu kaza da kaza da kaza da kaza. To kai kila an baka kuɗin sai ga mun daɗe ma baka zo ka mana rikodin ba. Ko a da wata bakan mota ko tana huci a ce an ce wallahi za ka na hanya Abuja an gayyace mu wani zama na yan jaridu ko da za a yi kaza da kaza. An lura? To ana ba Allah yana ba da sai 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 ne, yana zaɓar ka ne inda yake so ka tsaya sai ya baka arzikin ka daidai wannan abu. An lura? Daidai. Ko a ce idan mace ta samu kuɗi ko sai ka ji maimakon ta zo makaranta ta ce yau ƙawan mu take fati, wallahi na so leshi na 150,000 zan sa a wajen fati a gani. To kin ga saboda ta je fati nan a ga leshin nan sai ta ki zuwa. An lura? Kuma nan gun ka zo nan sai da ka je ta ga bakin hijabin nan naki ko girin ya fi wannan ƙawayen su ga leshi tunda su a nan duniya ne ko. Yawwa, amma in maulidin sai da ka rije ne fa ko ka ware a tsakar gida kuku kaɗai kowa ya ga wankan da kowa ya yi ko ka kulle gida ko ga kai da sai da ka je ki mana shaida ki sa a aljanna ma mai irin wannan zama.
Insha
An lura? To shine kana cinye muku lokacin ganawa ku wannan dai shine masani aikin Allah muke, kuma shi aikin Allah dole sai an bata maka rai.
Gaskiya ne.
Amma in ka sa haƙuri jarabawa ce za ta wuce. An wa annabawa yanzu gashi ma gaban mu abin da ake wasai kuma muna ganin matakan duk da yake ɗauka, ya ɗauki matakai na daidai da daidai. An lura?
Sai masifa.
In masu rigima biyu suka zo sai ya ɗauki in ya ga mai haƙuri da wanda mai ƙarancin haƙuri sai ya yi hukunci mai tsauri akan mai haƙurin, ya mai laushin ga wanda mai ƙarancin haƙuri. Kuna fitowa je ai dai mu aka inda shi ne aka yi ba ila in kai ma ko ba kai ma gwalan ba kuna fitowa ya ma haka ya dinga tunkuɗa ka wajen ka biye ma da ka ɗan motsa ka ce oh za a fara nan ba ce akai ai sai wai ba su yarda da hukunci.
To zai
An lura? To kaga dai irin wannan su sai Allah ta'ala ya musu baiwa in kun zo za su kalli yaya kuke ya yi hukuncin daidai da kowa da kowa zai iya ɗauka sai a ce to aje insha Allah a yi haƙuri. To mai haƙurin sai ya haƙura, shi kuma mara haƙuri sai ya yage haƙuri ko. To daɗa wannan dai shine Allah ta'ala ya taimake mu, ya taimaki sai ya ƙara masa kariya.
Ya ilahi.
Allah ka ji kukan da sai ya maka a wannan sati, to mu ba abin da za mu ce illa ka cika masa alƙawari.
Ilahi.
Muna shaidar sa ya isar da saƙo kuma yana kan isar da saƙo, kuma muna shaida a zaluman nan ya musu uzuri, talakawan ƙasar nan sai da ya musu uzuri. To tun da kaga har ya zo wannan lokaci da ya wannan addu'a, mu mun san cewa lokaci ne yayi. To Allah ta'ala ka biya masa buƙata dan darajar sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha.
Ya ilahi ya rabbal alamin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To ai mana afwa. Madalla. Ya masha Allah.